A wani sansanin 'yan gudun hijira da aka ɗiba daga farfajiyar wata makaranta a gabashin Sudan, matashiya 'yar shekara 14 Hanin Mohammed tana amfani da waƙoƙinta na gambara domin samar da walwala ga iyalai da kuma 'yan uwa da yaƙin da ake yi a ƙasar ya raba da muhallansu. Matashiyar ta daɗe tana sha'awar waƙoƙin gambara, to amma kuma ɓarkewar yaƙin ya ƙara mata ƙwarin gwiwa, ya kuma zaburar da ita ta soma rubutun nata waƙoƙin. Ga dai yadda rahoton yake.
A farfajiyar wani matsuguni da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki nauyinsa, matashiya mai waƙar gambara wadda aka fi sani da Nana ta kafa wani dandalin wasanni da waƙoƙinta. Kamar babu wata alamar yaƙi da ya ɗaiɗaita ƙasar tun daga watan Afrilun 2023.
بديت أسمع راب.
Na fara sauraron waƙoƙin gambara shekaru 4 da suka gabata. Bayan 'yan watanni da ɓarkewar yaƙi, na fara shirya waƙoƙi. Yawancin waƙoƙin da na yi sun kasance na wurin da na fi so da kuma inda na girma, wato Omdurman. Na yi waƙoƙi uku game da shi.
فيها وكده وكبرت فيها أم درمان.
Rikicin Sudan ya yi sanadin mutuwar dubun dubatan mutane, ya raba sama da mutane miliyan 12 da muhallansu, ya kuma jefa 'yan Sudan cikin halin yunwa.
بصراحة كده يعني أغاني.
Gaskiya ina son waƙoƙin Hanin Mohammed sosai, ina son wasanninta, yadda take tsara waƙoƙinta da yadda take rera su tare da rawa, duk suna da kyau sosai.
أحلى حاجة شنو؟ الناس كلهم بغنوا.
Abin da na fi so shine lokacin da kowa ya fara rera waƙa da tafi da rawa tare da ni, hakan yana sa ni farin ciki sosai. Haka ma a duk lokacin da na kunna waƙoƙin da ba na gambara ba, kowa yakan zo, yara da babba duk su zo suna rawa tare da ni. Wani abu ne mai ban mamaki, yana ƙara min ƙwarin gwiwa.
بتزيد الشجاعة الأدبية عندي.
Lokacin da yaƙin ya barke, Hanin Mohammed ta fice daga garinsu na Omdurman, tawayen babban birnin ƙasar na Khartoum, tare da danginta. A yanzu da take zama a makarantar sakandare a Port Sudan, tana amfani da waƙoƙin gambara don bayyana baƙin cikinta da kuma adana abubuwan tunawa na gida.
What inspired me the most to compose?
Abin da ya fi bani ƙwarin gwiwa wajen shirya waƙoƙi shine sauraron mawaƙan gambara na Sudan. Ina son su, don haka na fara shirya waƙoƙin gambara, kuma yanzu ina da waƙoƙi tara da na haɗa da kaina. Waƙoƙinta sun zama wata hanyar taimakon rayuwa ba domin kanta kaɗai ba, har ma ga mutanen da ke taruwa suna kallon wasanta. Kuma Hanin Mohammed ba ta tsaya nan ba. A cikin wani ƙaramin ɗaki a sansanin takan zauna a sunkuye kan littattafanta, tana fatan cika burinta na zama likitar tiyata kuma fitacciyar mawaƙiya, amma ga baki ɗaya tana da buri guda ɗaya ne.
طبعا أكتر أمي.
Tabbas babban burin da nake fata shine a daina yaƙi, in samu damar kammala karatuna na zama ƙwararriyar likitan tiyata kuma shahararriyar mawaƙiyar gambara. In samu daidaito a tsakanin su biyun, in zama likitan tiyata da mawaƙiyar gambara. Akwai wahala na sani, amma ina tsammanin zan iya yin duka biyun. Ba matsala ba ne, ina son fuskantar ƙalubalen.
سمحة.